Daɗin ilimi ya fi daɗin duniya, ya fi daɗin kuɗi, ya fi daɗin mulki. Daga cikin duniya ba abin da za ka tafi da shi kabarinka sai ilimi. Duk sauran abu anan za ka bashi, mulki anan za ka bashi, dukiya anan za ka bata a rabawa mutane. A ba za ka taɓa ji mutuwa ba a ce an zo za a raba ilimin ka raban gado, ga wanda zai ɗauki sumuni, ga wanda zai ɗauki tumuni, ga wanda zai ɗauki kaza. A raba littattafai, a ba za a raba ilimin ba. Ko tafiyar ka za ka yi da shi cikin kabari. Wani prime minister wanda yake shine wazirin daular Abbasiya ya ce bai taɓa sanin cewar wato ilimi ƙimarsa da daɗinsa ya fi daɗin mulki da abin duniya ba, sai da ya ga wata muhawara da ta faru tsakanin Tabarani da abokinsa da suke karawa wajen ilimi Al-Ji'abi. Tabarani Allah ya bashi wato hadda mai yawa, saboda ya ruwaito daga malamai sun fi 1000. Yana da hadisai wanda baka taɓa samunsa a wani wuri ba sai a wajensa, saboda haddar da yake da shi. Shi ko Alji'abi wato wayo gare shi, ba shi da hadda sai wayo, ba shi da hadda sai wayo. To suna musu a gaban shi abin nan alwazir, shi prime minister, kowa ya zo ya nuna ya kayar da wannan. Wata ran Alji'abi sai ya zo ya ce ya ga cewa ya samu damar da zai kayar da Tabarani. Ya ce ina da hadisi wanda a cikin duniyan nan baka taɓa jinsa ba. Kaga in ya gaya masa bai taɓa jin wannan hadisin ba, takamarsa hadda ce ko? To an kawo masa abin da bai sani ba. Ya kayar da shi ko bai kayar da shi ba? Sai ce gaya min hadisin. Sai ce haddathana fulan, ya faɗi sunansa. Qala haddathana Sulaiman ibn Ahmad, qala haddathana fulan, ya faɗi isnadi. Ya ce to ai ni ne Sulaiman ibn Ahmad. Me kake ɓata lokaci ka je wajen wani, ka ɗauke shi daga gare ni. Shine ya ce wato irin farin cikin da ya gani a wajen Tabarani, yanda ya kayar da Ji'abi, ya san cewar wato ilimi daɗinsa ya fi daɗin abin duniya. Ya ce wannan matsayin na duniya bai taɓa wulaƙanta a gare ni ba sai da na ga irin wannan farin cikin a wajen Tabarani. Ya ce to me kake tafiya nesa, ni ne Suleiman ibn Ahmad ɗin da malamin ka ya ji hadisin daga wajena. Kai kana takamar ka ji wani hadisi da ban sani ba, to ai ni ne malamin malamin naka. To shine daɗin ilimi ya fi daɗin duniya, ya fi daɗin kuɗi, ya fi daɗin mulki. Daga cikin duniya ba abin da za ka tafi da shi kabarinka sai ilimi. Duk sauran abu anan za ka bashi, mulki anan za ka bashi, dukiya anan za ka bata a rabawa mutane. A ba za ka taɓa ji mutuwa ba a ce an zo za a raba ilimin ka raban gado, ga wanda zai ɗauki sumuni, ga wanda zai ɗauki tumuni, ga wanda zai ɗauki kaza. A raba littattafai, a ba za a raba ilimin ba. Ko tafiyar ka za ka yi da shi cikin kabari, shi ne darajarsa. Saboda haka jama'a mu zage dantse wajen neman ilimi. Allah ya bamu mai amfani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.